1442 Hijiriya, wanda ya dace da 29 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Ga mu a nan masallaci na Lamido Ako a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, don ci gaba da gabatar da darussanmu da muka ɗauko. Muna bayani akan sababi da dalilai na rarrabuwar kan musulmi da kyakkecewar musulmi da suka zamanto ƙungiyoyi. Mun yi magana akan ƙungiyar Khawarij, muka faɗi suwaye da aƙidunsu. Yanzu yau kwananmu 3 muna magana akan ƙungiyar Shi'a. A cikin Shi'an sai muka ɗauki ɓangaren Ashi'a al'imamiyya al'isna ashariya, Shi'ar Khomeini, wanda a wannan zamani da yawa daga cikin 'yan Shi'a yaftakhiru bihi, suna alfahari da shi. Matsala ta farko da za mu tattauna akan ta yau shine matsalar kashe jikan Annabi, kashe jikan Annabi Husaini. Manzo Allah yana da jika Hassan da Husaini, dukansu 'ya'yan Nana Fatima ne. Akwai Hussein. Abun mamaki, dukansu waɗannan guda biyu, Hassan da Husaini, duk 'ya'yan Aliyu ne kuma 'ya'yan Nana Fatima ne. Amma da wahala ka ga Shi'a suna maganan Hassan, sun fi magana akan Husaini. To shi ma wannan abun tambaya ne, me yasa in Shi'a da gaske suke suna son jikokin Annabi da Ahlul Baiti suka fi mai da hankalinsu akan Husaini kadai? Sai dai ka ji suna ya Husaini, ya Husaini, amma ba za ka taba jin ɗan Shi'a yana ya Hassan, ya Hassan ba. A duk tutocinsu sai dai ka ga suna kiran Husaini, Husaini, amma ban da Hassan, Hassan. Wannan yake nuna ita aƙidar aƙida ce da ta ginu akan son zuciya da kuma bin ra'ayi. Duk mai hankali ya san cewa shi Husainin da 'yan Shi'a Imamiyya suke ta magana a kansa, su suka kashe shi. Ku kashe mutum kuma ku zo kuna ihu kuna saran jikinku ranar Ashura, ranar saka baƙin kaya, suna ihu suna zagayawa duk ranar 10 ga watan Almuharram. Duk duniya inda ɗan Shi'a yake, to sai ya sa baƙin kaya ya fito yana zagayawa a titi, yana nuna wai baƙin cikin wai an kashe wai jika Annabi, wai Husaini. To ya labarin Hassan? Ba sa maganin shi. Kwana 10 suke warewa akan Hussein, kwanaki guda 10, ayyama huznin, su ta dukan jikinsu, su ta marin fuskarsu, su ta daga tutoci, baƙaƙen tutoci, su ta saran jikinsu, hakkansu zaga suna sarawa, jini yana zuba a jikinsu. A samu jariri ana yayyanka shi, jini yana zuba, wai yana nuna baƙin cikin an kashe jikan Annabi Hussein. Abun mamaki kuma su suka kashe Husainin. Abin da ya faru, kamar yadda Muhsin al-Amin yake cewa, mutum sun kai 20,000 mutanen Iraki suka yi mubaya'a wa shi Hussein, amma suka yi wadare shi. Wallahi bawan Allah, mubaya aka yi masa, aka yi wadare shi.
Suka je suka kashe shi, kamar yadda ya zo a cikin littafin Ayanu Shi'a, shafi na 34. Kafin su kashe Sayyidina Husaini, sai da ya ta kiransu, bawan Allah ya ce, alam taktubu ilayya, ba ku kuka rubuta mun takarda kuka ce na zo kuna gayyata ta ba? Na zo na tarar da ku, ashe makirci kuka ƙulla mun. Ya ce to tabban lakum ayyuhal jama'a, halaka ya tabbata gare ku ya ku waɗannan mutane da taɓewa. Ya ce sai da na zo yanzu za ku zo ku zare mun takwabi, ina jikan annabi za ku kashe ni. Fashahastum alaina saifan, kuka zare takwabi don ku kashe ni, kuka hura mun wuta. Haka ya ta faɗa, wallahi sai suka kashe shi. Amma a cikin littafan Shi'a inda za ka bincika, suna cewa wanda ya kashe Husaini shine wani mai suna Abdullahi Ibn Ziyad, shi kuma Yazid bin Muawiya ne ya masa umarni. Abdullahi bin Ziyad, Yazid bin Muawiya ya masa umarni. Wannan riwayoyi ne, riwaya ce shi'iyya mazhabiyya, riwayar ƙarya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa ma'a hadha fa Yazid lam ya'mur bi qatl al-Husaini wala hamli ra'sihi. Yazid bai taba ba da umarni a kashe jika Annabi Husaini ba ko a ɗauko kansa a kawo masa shi. Kun san ana suna cewa wai Yazidu ne ya kashe shi, yasa a kashe shi, ya ce a ɗauko kansa a kawo mai. Amma ga riwayoyi nan sun tabbata Husainin nan ya yi ta musu mummunan addu'a. Ya ce ya Allah, idan za ka sa mutanen nan da suka yi mu wannan su yi nisan kwana, Allah ka raba kawukansu. Wanda su kashe nan kafin su kashe shi yana addu'a. Ya ce waje alhum tara'iqa qidada wala tarda wulatu anhum abada fa innahum da'una liyansuruna. Sun kira mu sun mana ƙaryar za su taimake mu, thumma adau alaina faqataluna, suka yi mana ta'addanci suka kace mu. Wannan zancen yana nan cikin al-Irshad na malamin su Mufid, da kuma littafin Ilamil Wara na Tabrisi, da Kashful Ghumma duka. So idan a nan mun gane kenan, ko da zaka ji dan Shi'a yana zagin wani ko yana surutu akan wanda ya kashe Hussein, to makirci ne kawai. Su suka kashe shi, suka ɗauki laifin kisan suka ɗora wasu don su ɓata sunansu. Akwai ranar Ashura. Ranar Ashura ranar 10 ga watan Almuharram a wajen 'yan Shi'a, baƙar rana kenan. A tarihi ranar 10 ga watan Muharram ita ce ranar da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga damƙar Fir'auna da shi da mutanensa da sojojinsa. Allah ya halakar da Fir'auna. Ranar Ashura ne Allah ya nitsar da Fir'auna a cikin ruwa, 10 ga wata. Yayin da manzo Allah ya shigo garin Madina, ya samu Yahudawa suna yin azumin ranar 10 ga watan Al-Muharram. Ya tambaye su, me yasa kuke haka? Sai suka ce, tab, ai hadha yawmun azimun, wannan rana rana ce mai girman gaske. Najjallahu fihi Musa wa aghraqa Fir'auna. Ranar da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa ya nitsar da Fir'auna. Annabi ya ce, don haka kuke azumi a wannan ranar 10 ga watan Almuharram, azumin Ashura? Suka ce eh. Sai ya ce, to ai ana aula bi akhi Musa minkum, ina shaida muku ya ku Yahudawa, na fi ku cancantar ɗan uwana Musa, ni na fi cancantan na azumci ranar da Allah ya kuɓutar da ɗan uwana Annabi Musa sama da ku Yahudawa. Da haka annabi ya yi azumi ranar Ashura, kuma ya umarci musulmi da su rinƙa yin azumi ranar Ashura na 10 ga wata, wanda wannan shine har yanzu zaka ga duk musulmi in dai shekara ta juyo 10 ga watan Almuharram to za ga yana yin azumi. Amma su 'yan Shi'a, kun ga dai abin da musulunci ya ce ko ai kuka ai a wannan ai azumi. To su 'yan Shi'a ranar Ashura ranar bakar rana ce, ranar kuka ne, ranar Ashura, ranar saka bakin kaya, ranar Ashura, ranar saran jiki da wuƙa, ranar zanga-zanga da yawo a garin ruka. Za ku ji suna cewa Ashura dai, ranar da musulunci ce a yi azumi, a yi wa Allah godiya da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga Fir'auna. Su ku ranar suke saka bakin kaya, suna bakin ciki, suna ainihin wato nuna damuwarsu, suna daga baƙaƙen tutoci a duniya gaba ɗaya, suna saka baƙaƙen kaya a duniya da gaba ɗaya, suna dukan fuskokinsu, suna yayyaga rigunansu, suna ihu, kuma suna haɗawa da zagin sahabbai. Su ta ihu suna ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, sai a kuma a kira sahabi a ɗura mai ashar. Mun kasa gane wannan wani irin addini ne wannan. A wannan rana ta Ashura, 'yan Shi'a suna da aƙidar cewa su samu kare, su ɗaure kare a wuya, su rubuta sunan Umar a jikinsa. Haka suke, sai a samu kare a ɗaura mai igiya, sai a rubuta Umar, a rinka jansa ana dukansa. Duka a jefi karen nan, a ainihin wato dake shi da tsumagu, yana kuka ana Umar, Umar. Wasu kuma suna jifan wannan kare da sunan wai Umar Ibn al-Khattab, halifan annabi na biyu, shi suke wannan abun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kare aka za su yi taimai, suna bugunsa, suna jifansa, suna dukansa, sai sun kashe shi, sai su yi ihu su yi tsalle cewa sun kashe Sayyidina Umar. Su zo da ainihin wato wannan gawa suna ja a ƙasa cewa gagawar Umar, saboda bala'in gaba da Sayyidina Umar. Sukan samu mushen 'yar akuya, mushe, sai su rubuta sunan Aisha a jikin mushen 'yar akuya din. A yi ta ciran gashin wannan 'yar akuya, ana fizgewa, wai ana cire gashin na Aisha, ana dukanta da takalma. Wani lokacin mai rai ake samu, a yi ta dukan wannan akuya an rubuta mata Aisha, ana fisgan gashinta har sai ta mutu, sai a yi ihu a ce an kashe Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tambayi wani malamin su, aka tambaye shi wanda ake ce da shi Kashiful Ghita, dangane da abin da 'yan Shi'a suke yi na doke-doke ranar Ashura da zuba jini a jikinsu da marin fuskarsu. Me yasa 'yan aƙidar Shi'a suke wannan abun ranar Ashura? Kawai sai ya ce ai wannan rana ce ta girmama bautar Allah, kuma wai Allah ya ce wa may yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulubi. Kina nuna tsoron Allah ne da girmama shari'ar Allah, wai a haka na zagin sabai Da doke-doken jiki da suke a wannan rana ta Ashura. Duk inda 'yan Shi'a suke da base, za ka suna da wuri da suke sa masa Husainiya. Akwai Husainiya, Husainiya a duk garuruka na 'yan Shi'a. Babban wurin taron su, babban headquarters su kenan a gari, suna sa musu suna Husainiya. To sukan taru a wannan Husainiya din. Ko mu nan a Najeriya ai suna taruwa a Zaria, suna da Husainiya a Zaria. A nan ake duk abin da ake yi, a ɗauki hoto a yaɗa duniya, a aika wa 'yan Shi'ar duniya su rinka gani cewa Najeriya ma fa tana da 'yan Shi'a masu raya Husainiya. Sai da gwamnatin Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasiru El Rufa'i, Allah ya saka masa da alkhairi, ya je rugurguje wannan wuri, ya kuma karɓe shi daga mallakinsu ya miƙa wa gwamnati. Amma wannan guri ai sahabban Annabi sun zagu a wannan wuri, ai an ci mutuncin sahabbai a wannan wuri suna Husainiya. To Allah ya sauƙi. A wannan rana ta 10 ga wata ta Ashura, 'yan Shi'a suke ɗaukan wato wata dama da ke samu don jaddada mubaya'a da dukkan shugabanni da suke 'yan zuri'ar Sayyidina Hussein. A wannan rana ne kuma 'yan Shi'a suke jaddada bayani cewa su sun fa sun barranta da Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabban Annabi. Da haka a ranar suke buɗe gabarsu da ƙiyayyarsu a zagi sabon Annabi na fitar hankali. A tarihin Shi'a babu ranar da ake tsinuwa da la'anta ga sabon manzon Allah irin ranar 10 ga wata, ranar Ashura ɗin nan. Allah Ubangiji ka kuɓutar da mu daga wannan mummuna aƙida. A ranar ne zaka ji shugabanninsu suna tsinewa sahabbai, a kira sahabi a tsine mai albarka, a faɗi tarihin ƙarya, duk su fashe da kuka. Ana gaya wa jahilai abin da yake ba shi ba ne ba. A ce Abubakar ya zalunci na Fatima, ya cuce ta, ya ƙi ya bata gadanta, ta zo sai ka ji an ɗaga an ce la'anatullahi ala Abubakar, wal iyazu billah. Sai ka ji ana Allah ya tsine Abubakar, ana amin. Allah ya kiyaye mu. Gashi sun saka riga ta nuna ƙaunar iyalan gidan Annabi, suna ambaton Husaini, suna taimakon Aliyu a faɗarsu da iyalan Aliyu. To amma abun mamaki, wallahi wulaƙanta iyalan gidan manzon Allah ɗin suke, suna sukan littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma musamman Ahlus sunna wal jama'a. Ranar da ake tsitsine musu a zage su kenan, ranar Ashura, ranar saka bakin kaya. Duk ai ta nuna ƙauna a cikin iyalan gidan Annabi, sai dai Husaini zaka ji ana ta faɗa. Kai ka ce Husaini shi kaɗai shine jika Annabi. Wani malami yana cewa, ana ce da shi al-Ustaz Abdullahi ibn Sa'id al-Junaid, ya ce ai innal ladhina za'amu tashayyu'a lil Husaini wa nusratihi, waɗanda suke ganin suna bin Husaini da taimakon Husaini, ya ce hum anfusuhum alladhina qataluhu thumma zarafu alaihi dumu. Ai su suka kashe Husaini, kuma abun mamaki su suke zubar masa da hawaye, suka fito a fili a duniya suna ta kuka, suna bayyana mutane. Suka zo kuma suka raka jana'izarsa. Allah ya sauke. Yaudara irin ta ɗan Shi'a a duniya ba ya shi, amma fatan mu Allah ganar da mabiya. Da wannan kuka, da kukan nan da suke yi 'yan Shi'a ranar 8, ranar 10 ga wata na Ashura akan iyalan gidan Annabi ne, don nuna son Ahlul Baiti ne. To me yasa ba sa kuka akan Sayyidina Hamza? Hamza ibn Abdul Muttalib baffan Annabi ne, shi ma yana cikin Ahlul Bait. Ka taba jin dan Shi'a yana kiran Hamza yana kuka?
Irin yadda aka aika kashe Sayyidina Hamza a tarihi, ai munin kashe Sayyidina Hamza, ai munin yafi na kashe Sayyidina wannan a Hussein. To amma abun mamaki, Hamza ba a yin ta shi, amma ana yin tawa ta Husaini. Me yasa ba an taro na saran jiki da dukan fuska da nuna bakin ciki ga Sayyidina Hamza, tunda shi ma ai Ahlul Bait ne? To me yasa bai samu wannan ba? To idan an ce Ahlul Bait ko ba ana kuka ne da dukan jiki don saboda iyalan gidan annabi ba, to shi kansa annabin me yasa ba sa kuka da doke-doken jiki saboda mutuwarsa? Ko kuwa wancan fajika ne? To ga asali, in har ana yi ne don iyalan annabi ɗin, to me yasa shi annabin ba sa wani abu don nuna damuwarsu akan mutuwar annabi sallallahu alaihi wa sallama? Akwai wata masifa da ta wuce masifar mutuwan annabi ga musulmi? Tambaya nake. Muna da wani tashin hankali, muna da wani bala'i, muna da wata musiba da ya wuce abin da zai dame mu a ranmu irin mutuwar annabi? To me yasa 'yan shi'a ba sa biki da taro da nuna damuwarsu da kuka da sare-sare da wane ne wane ne saboda mutuwar annabi? Me yasa ba sa yi? Sai a bar kaka a kama jika. Duka waɗannan yan uwana dalilai ne da yake nuna cewa wannan abun ba daidai ba ne, kuskure ne. To bari nuna muku cewa su 'yan shi'an nan fa ba fa duka Ahlul Baiti, ba duka ahlul baitin nan suke so ba. Hatta a iyalan gidan annabi akwai rashin adalci, sun zaɓi wasu ne sun bar wasu. Waɗanda aka ce Ahlul Baiti ne suna nan da yawa, za mu yi bayanin su. Amma sai 'yan shi'a sai suka ware wasu, suka mai da su su ne shafafu da mai, su ne Ahlul Baiti, sauran fa ba a yi da su. Yanzu a wajen 'yan shi'a, Aliyu Ahlul Baiti ne, Fatima Ahlul Baiti ne, Hassan Ahlul Baiti ne, Al-Hussein Ahlul Baiti ne. To me ya faru aka fi damuwa da mutuwar Husaini ba a samu da mutuwar Hassan ba? Sun ce wai abin da Allah yake nufi, innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathhira. Fatima ne da babanta da ‘ya'yanta Hassan da Husaini. Haka Al-Maqrizi ya faɗa, ya ce Kulaini shi ma haka ya faɗa, ya ce Aliyu da Fatima da Alhassan da Husaini khassa su ne Ahlul Bait. To ya labarin sauran ahlul baitin? Sauran kuma duk 'yan shi'a fushi suke da su, suna faɗa da su. Misali, matan annabi su ma ya Ahlul Baiti ne. Wai mai Ahlul Baiti? Iyalan gidan annabi ake cewa shine Ahlul Baiti. Yaya za a cire matan annabi ba sa ciki? Yaya za a ɗauki 'yar annabi ita kaɗai? Ina sauran 'ya'yan annabi? Fatima. Sai kuma a Fatima sai aka ɗauki 'ya'yanta guda biyu, Hassan da Husaini. A cikin Hassan da Husaini ma sai suka fi mai da hankali akan Husaini. To ya labarin sauran? To wannan yake nuna mana kuskuren fahimtar da shi'a suke kai na ware Ahlul Baiti. Duk wanda ya yaƙi sauran kamar matan annabi da sauran Ahlul Baiti, to ya yaƙi Allah, ya yaƙi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. An samu a tarihi kamar yadda malamai suka ce daga cikin 'yan shi'an nan sun nuna wala'insu da ƙaunarsu ga Aliyu da Hassan da Husaini.
Suka ce kuma duk wanda ya yaƙi ya taimaki Aliyu da Hassan da Husaini ya yaƙi, yana goyon bayan Allah, yana goyon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sauran fa ba labari. Ina Abbas? Shi ma Ahlul Bait ne. Ina ƴaƴan Abbas? Shi ma su ma Ahlul Bait ne. Shine wani malami Muhammad Rashid Rida, Allah ya mai rahama, ya ce yana mamakin 'yan Shi'a yadda suke da'awar hubbu ahlil baiti wal amal bi ulumihim wal akhdh bil kitabi was sunnati minhum, yanda suke nuna suna son iyalan gidan Annabi. Amma abun mamaki, 'yan Shi'a yu'minuna bi ba'd al kitabi wa yakfuruna bi ba'd, sai su kafirce da wani ɓangare na littafi su yi imani da wani, kamar Yahudu. Ɗabi'ar Yahudawa, sun yi imani da wani ɓangaren littafi, sun kafirce wani ɓangaren littafi. Iyalan gidan Annabi fa gaba ɗaya ana nufin duk dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina Ruqayya? Ba a magana ta, 'yar Annabi ce. Ina Ummu Kulsum? Ita ma fa tana cikin Ahlul Baiti, amma ba za ka taɓa jin 'yan Shi'a suna maganar Ruqayya da Ummu Kulsum ba, sai Fatima kawai. Yanzu an taɓa ka ce kana son mutum, ka ware cikin ɗayansa ka ɗauki ɗaya, sauran ka yaƙe su? Kun taɓa jin 'yan Shi'a suna ihu suna kiran Ruqayya, suna kiran Ummu Kulsum 'ya'yan Annabi mata? Ina Abbas, baffan Annabi, da 'ya'yansa gaba ɗaya duk Ahlul Baiti ne. Ina Zubair ibn Safiya, Zubair bin al-Awwam, ɗan gidan na Safiya, wadda goggo take ga Annabi, goggon Annabi ne. Me yasa ba a ɗauko shi ana maganarsa ba shi? Kuma abu mamaki, suna fushi da wasu da yawa daga cikin 'ya'yan Fatima ɗin. Balma zagin suke. Ai Fatima ba Hassan da Hussein take da shi ba, tana da ɗa Zaidu, mai suna Zaidu bin Ali. To yaya ba a magana sai Hassan da Hussein kawai? Ina Zaidu? Ɗan na Fatima kuma ɗan Aliyu ne. Zaid ibn Ali ibn al-Hussein yana da ilimi, yana da zuhudu, yana da matsayi, yana da ɗansa ya haya shi ma. Duk ɗin Shi'a ba sa son su. Akwai Ibrahim, akwai Ja'far. Da Ibrahim da Ja'far ‘ya'yan Musa al-Kazim. Yanzu shi Ja'far har ce masa suke kazzab, maƙaryaci, duk kuma suna cikin Ahlul Bait ne, kuma manya-manyan waliyai ne. Ja'far ibn Ali ɗan uwan al-Imam al-Hasan al-Askari. Ja'far ibn Ali ɗan uwan Imam al-Hasan al-Askari, a wajen 'yan Shi'a sunansa kazzab, kuma duk yana cikin Ahlul Baitin. Ina kawo muku wannan bayani ne don na nuna muku ba fa duka ahlul baitin ma 'yan Shi'an da suke da'awar ahlul baitin ba duka fa suke son su ba. Duka waɗannan mutane da Alhassan ibn al-Hussein, akwai Alhassan ɗan gidan al-Hussein wanda ake ce da shi al-Musanna. Alhassan ibn al-Hussein, kun san da yake daman sunan nake ana ta yi wa takwara juna ne. Akwai mai suna Alhassan ibn al-Hussein, ana ce da shi al-Musanna. Akwai ɗan uwansa Aliyu al-Mahdi da ɗansa Muhammad wanda ake masa laƙabi da annafsu Zakiyya. A gurin 'yan Shi'a waɗannan duk sun ridda, duk kafirai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kuma suke da aƙida su 'yan Shi'a akan Ibrahim ibn Abdullah da Zakariya ibn Muhammad al-Baqir, Zakariya ibn Muhammad al-Baqir da Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hasan ibn al-Husaini da Muhammad ibn al-Qasim Ibn al-Hasan ibn Yahya Ibn Umar, wanda yana cikin jikokin Zaid bin Ali ibn al-Husayn. Duka waɗannan duk fushi 'yan Shi'a suke da su, kuma riddaddu ne a wajensu. So su 'yan Shi'a sun taƙaice soyayyarsu da ƙaunarsu ga wasu ne daga cikin Ahlul Baiti, ba wai dukansu ba. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab. Magana ta huɗu, 'yan Shi'a ba su yadda da hadisan manzon Allah ba, suna sukan hadisan manzon Allah, ga hujjoji ga dalilai daga cikin littattafansu. Duk inda musulmin kirki yake, da an ce masa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai girmama wannan magana, amma banda yan Shi'a, wallahi sai dai dan taqiya, amma ba sa son hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman irin hadisan musulmi na Sahihul Bukhari. Tab, ai dan shi an ka ja mai Sahihul Bukhari, ai ji yake kamar wuta ka ja masa, ai ba su yarda da su ba. Kaga sunna ɗin nan ita ce masdar thani na masdar tashri'ul Islami. Allah kiyaye mu. Mu musulmi muna da littafin da yafi kowanne inganci bayan Alkur'ani, shine Sahih Bukhari. Da Muwadda ne, bayan Sahih Bukhari ya bayyana sai ya shafe Muwadda wajen inganci. To yan Shi'a sun canja, su ba su da Sahih Bukhari, ba su yarda da shi ba. Suna da wani littafi, ƙaton littafi wanda yake da hadisai na ƙarya, shine littafin Alkafi na Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini. Kafi shine number one ɗinsu na wato Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini, wanda ya rasu shekara ta 329. Bincike ya tabbatar da a cikin wannan littafi na Alkafi akwai hadisai 26,199. Haka aka tara ma habba wa dabba, tarkace ba abin da babu. Amma hadisan Bukhari nawa ne? 7,000 ne da wani abu. To ga misalai, sai su ɗauki hadisin Sahih Bukhari sai su lalata shi. Riwayar Abdullahi dan Umar da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal Islam ala khamsin, kowa ya san shi ko? Hadisin buniyal Islam ala khamsin, yan Shi'a sun lalata wannan hadisin. Hadisin da ya ce shahadatu Allah ila illallah wa anna Muhammadar Rasulullah ɗaya kenan, iqamis sala biyu kenan, ita'iz zaka uku kenan, hajjul baiti huɗu kenan, sawm Ramadan biyar kenan. Su yan Shi'a da suka zo suka kawo hadisin, sai suka kawo shi daga Fudail daga Abi Ja'far, ya ce buniyal Islam ala khamsin, as-sala, babu kalmar shahada a cikin addinin Shi'a, babu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, babu. As-sala ɗaya, az-zaka biyu, al-hajj uku, sai kuma na huɗu al-wilaya. Wannan su ne rukunan musulunci a wajen 'yan Shi'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi sun ce buniyal Islam ala khamsin, amma sun faɗi abubuwa guda huɗu a ciki. Yan Shi'a a aƙidar su ba su yadda a karɓi duk wani abu na gaibu, a ce wai Annabi ya ba da labarin gaibu, ba su yadda a karɓa ba. Sam ba za a ce Annabi ya san, wato ya ba da labari, Allah ya sanar da shi gaibu ba, ba sa yi. Kamar yadda wani malamin su Muhammad Al-Hassan Al-Ishtiyani ake ce da shi, yana cewa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza akhbara anil ahkam shar'iyya, in Annabi ya ba da labari akan hukunce-hukuncen shari'a, kaman abubuwan da suke warware alwala da hukunce-hukuncen haila da jini na nifasi, to a gaskata shi kuma a yi aiki da abin da ya ba da labari, wal amal bima akhbara bihi.
Yace amma wa idza akhbara anil umuri al-ghaibiyya, duk ranar da annabi ya baku labari akan al'amuran gaibu kaman khalqus samawati wal ard, halittar sammai da ƙasai, da magana akan hurul in da gidajen aljanna, to kada ku yadda ku imani da shi, kar ku gaskata shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka yi wa annabi ƙarya, suka ce wai ai annabi ya ce ka so mutum mai sallah, ka so mutum mai azumi, amma baka da matsala in kai baka sallah baka azumi. Wai in dai kana son mai sallah, kana son mai azumi, amma kai din baka sallah baka azumi, to ba damuwa, ka ji hauka. Ka so wanda yake sallah, ka so mai san azumi, amma wala alaika idza tarakta salata wa aftarta fi Ramadan. Wai annabi ne ya faɗa. Wai ga hadisin kamar yadda ya zo a cikin littafin Alkafi fil Furu'a. Abu Ja'far alayhi salam ya ce wani wai ya zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullah, uhibbul musallina wala usalli, ina son masu sallah amma ni bana sallah, wa uhibbu as-sawamina wala asumu, ina son masu azumi bana yin azumi. Sai manzon Allah ya ce yo ai anta ma'a man ahbabta, ai kana tare da duk wanda kake so, ko baka sallah ko baka azumi, in dai kana son mutum, kai yanzu kana so na, ni ina sallah, to kana tare da ni. Subhanallah. Suka ce wai annabi ya ce wai Allah yana ganawa da Aliyu shi kadai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce wai annabi ya ce wai Aliyu ma alhaqi wal haqqu yaduru ma'ahu haythu dara, wai Aliyu shi ke tare da gaskiya kuma duk inda gaskiya take ta juya tare da Aliyu take. Yace wai Aliyu bai zai taɓa rabuwa da wannan ba har aje tashin kiyama. Sun danganta wa manzon Allah wani hadisi cewa ai innal madinata la tasluhu illa bi aw bika, ai Madina bata dace ba in ba da ni ba ko kai Aliyu. Ƙarya. Kamar yadda suka danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai annabi ya tsine wa Muawiya bin Abi Sufyan, kuma annabi ya zaburar da musulmi ya ce ku kashe Muawiya in duk inda kuka gan shi. Akwai riwaya da suka ce wai annabi ya ce wai idza ra'aytum Muawiya ala minbari faqtulu, in kun ga Muawiya akan minbari na ku kashe shi. Allah ya sauƙi. Ba yanda za annabi ya faɗi wannan. Shi yasa ƙarya ƙarya Ibn Taymiyyah ya ce babu yan bid'a maƙaryata irin yan Shi'a da jahil. Wai suka ce wai annabi ya taɓa gaya wa Aliyu la tubali man mata yubghiduka an yamuta yahudiyan aw nasraniyan, karka damu duk wanda ya mutu yana kiyayya da kai to ya mutu ba Yahudi ko ba nasari. Yau ai ba sai sun yi ma hadisin ƙarya ba. A aqida Ahlus sunna duk wanda baya son Aliyu ko ya zagi Aliyu sai Allah ya kona shi. Aliyu namu ne, Aliyu dan uwan miyagun aqidu marasa kyau. Abu na biyar daga cikin aƙidun Shi'a, sai dai ku toshe kunnen ku ba daɗin ji. Yan Shi'a suna da aƙidar albada. Abinda ake nufi da albada shine wai Allah yana yin da na sani. Allah yakan yi abu sai ya zo daga kansa kuma ya zargi kansa, me yasa yayi kaza? A'udhu billah. Albada'u shine nasha'atu ilmin jadidin lam yakun qad khatara ala bali ahadin min qabl. Wato sabon ilimi da mutum zai samu da bai san shi ba, daga baya sai ya zo ya san shi, bai taba tunaninsa ba. Suka ce Allah yana iya yin wani abu daga baya ya zo ya gane kuskurensa ya yi da na sani. A'udhu billah, a'udhu billah, Allah na tuba, ina faɗin wannan abu ne a babi na karantarwa, ya Ubangiji ka yafe mana ya Allah. Wannan magana ta aqidatul ba da da yan Shi'a suka liƙa wa Allah suna nuna cewa Allah yana da jahilci, kuma Allah yakan jahilci abu daga baya yake iya gane shi. Wannan kuwa muhalun ala Allah, abu ne da korewa Allah, wanda Allah ya ce a kansa yana yaban kansa da iliminsa, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu ganye da zai fado a duniya gaba ɗaya Busasshen ganye ko ɗanye da zai faɗo daga jikin wata bishiya ya faɗi ƙasa, Allah ya san da ganyen nan. Wannan ne za a zo a ce wai wai yayi wani abu yayi da na sani. Wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wani ƙwayan abu ko meye shi a duhun ƙasa da wai zai ɓuya ga Allah, ko a cikin ruwa ko a me, yana nan a cikin littafin Allah bayyananne, kitabun mubin, lahul mahfuz. Allah ya ce qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah baya bata baya mantuwa. Qur'ani ne wannan, amma yan shi'a sun karyata waɗannan ayoyi. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Wannan fa duk sifar Allah ne. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Duk wannan sifar Allah ne. To wannan tunani na cewa Allah yana yin da na sani yayi abu ya canja, tunanin Yahudawa ne, aƙida ne na Yahudawa, amma Shi'a suka ɗauka suka yafa shi suka sa shi a jikinsu, saboda dama akwai kamanceceniya ta gaske tsakanin addinin Yahudanci da Shi'anci, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Minhajus Sunna Annabawiyya. Kamar yadda an samu riwayoyi da yawa da a taura in Yahudawa suke ta faɗa suna dangantawa Allah jahilci. Littattafan 'yan Shi'a a cike suke da wannan aƙida ta albada. Ga Kulaini a cikin littafinsa Usulul Kafi har babi yayi na musamman ya ce babul bada, babin da ke nuna Allah yana da na sani. Ya zo da riwayoyi na ƙarya wai da suke nuna wai Allah yana yin da na sani. Kuma aƙidarsu babu abin da ɗan Shi'a zai bauta wa Allah wai ya samu kusanci da Allah irin imani da wannan albada ɗin. Ma ubida Allahu bi shay, ma ubida Allahu bi shay'in misl albada. Ba a taba bauta wa Allah da wani abu mai matsayi irin yadda cewa Allah yana da jahilci ba. Auzu billah. Haka wannan zance zo a cikin Usulun fil Kafi shafi na 40. To yanzu waɗannan dan Allah wannan ya za a haɗa kai da su? Abin tausayi ka ga mutum musulmi yana sauraron ɗan Shi'a. Wallahi ba ku san Shi'a ba ne. Duk wanda ya karatu na ilimi na addini ya gane waye ɗan Shi'a, wallahi ba zai saurare shi ba. So Allah muke roƙo ya kare mu. Abinda za mu rufe da shi shine maganganu akan sabon annabi da 'yan Shi'a suke na zagi. Alkashi wani malamin su ne sunansa, da ma kashi aka ce masa da yafi wallahi. Ko alkashi ko alkishi, akwai kashani ma. Yace kana nasu ahli riddatin ba'da nabi, duk mutane sun ridda sun zama kafirai bayan manzon Allah, duk sahabbai sun ridda in banda mutum uku. Aka ce waye mutum uku? Yace al-Miqdad ibn al-Aswad, Abu Dharr al-Ghifari, Salman al-Farisi. To nan kan har Aliyu ma a haukarsa sun zuba da shi. Ga misalai yadda 'yan Shi'a suke tsinewa Abubakar da Umar da Usman. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf al-qawli ghurura. 'Yan Shi'a suka ce aduwan shayatin al-insi wal jinn ɗin nan maƙiya da Allah ya faɗa cikin mutane da aljanu, suka fassara wato waɗannan mutane ana nufin wato da Abubakar da Umar ne da Usman. Khomeini a cikin littafinsa Kashful Asrar, an rubuta shi da yaren Farisanci, yana da shafi 350, an mai da shi da Larabci kuma kamar da Dr. Ahmad Al-Khatib ya yi, yana faɗa cewa Umar ya saba Alƙur'ani, babi yayi mai zaman kansa wai mukhalafatu Umar li kitabillah. Umar ibn Khattab baya bin Alƙur'ani, ya zazzagi Umar, yace Umar zindiki ne, Umar kafiri ne, Umar ya saba Alƙur'ani. A koma cikin Kashful Asrar ɗin Shafi na 111. Ya faɗa kuma cewa wai Umar ya cuci Annabi a ƙarshen rayuwar Annabi. Haka Khomeini ya faɗa a Kashful Asrar. Ya daɗa faɗa cewa wai Umar ya bunka wa gidan Annabi gobara. Sayyidina Umar ya sa gobara a gidan manzon Allah. Duk a cikin Kashful Asrar, in ji Khomeini. Kamar yadda Kulaini ya faɗa shi ma daga Imamul Baqir, yadda yake zagin Abubakar da Umar ɗin. Ya ce wallahi da Abubakar da Umar sun bar duniya, kafirai ba su tuba ba, sun cuci Amirul Muminin Ali bin Abi Talib. Ya ce fa alaihima la'natullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'in. Ya ce Allah ya tsine wa Abubakar da Umar, tsinuwar Allah da ta mala'iku da mutane gaba ɗaya, duk Allah ya tsine wa Abubakar da Umar, a'udhu billah. Wannan magana tana cikin Alkafi da Ar-Rawda, shafi na 155. Wato gaskiya maganganun ba su da daɗi ƙwarai da gaske. Suka ce duk wanda ya yarda da imanin ko limanci ko shugabanci Abubakar da Umar, shi ma kafiri ne. Majalisi na yi muku bayaninsa a baya, yana da littafi Biharul Anwar, ya yi babi mai zaman kansa, ya ce babu kufur salasa wa nifaqihim wa fadahi amalihim, babin da ke magana akan kafircin Abubakar da Umar da Usman da abun kunyan da suka yi da munafircinsu. Ya zo a cikin littafin Kafi, ya ce inna Ababakar wa Umar faraka duniya wa lam yatuba wa lam yatadhakkara ma fa'alahu. Abubakar da Umar suka mutu ba su tuba ba, su tuna abin da suka aikata ba, sun cuci Aliyu. Ya ce fa alaihi ma la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasi ajma'in. Wannan maganganun sun isa, kamunin su ya isa. Wallahi daga nan sai mu kai har magariba ba mu gama kawo inda suka yi ta zagin sabbai ba. To ga Aisha mata Annabi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, aka ce ya Rasulullah, a duk duniya wa ka fi so? Yace Nana Aisha. Annabi aka tambaya, hadisi Abdullahi dan Amr, a duniya wa ka fi so? Nana Aisha ya ce. Sannan kuma aka ce to a cikin maza fa? Yace Abuha, babanta. Amma bari ka ji abin da 'yan Shi'a suke faɗa akan Nana Aisha. Kamar yadda Amuli ya faɗa, Amuli ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman Shi'a. Wai wata rana Annabi wai ya tashi yana huɗuba akan mumbarinsa, wai sai yake nuna ɗakin Nana Aisha, yana cewa alfitinatu hahuna hahuna, fitina a nan take. Wai Annabi yana nuna ɗakin matarsa Nana Aisha. Ka duba hauka, ya za a yi matarsa kuma ya zo ya nuna ya ce a nan fitina take? Wai alfitinatu hahuna hahuna, alfitinatu haisu yatlau qarnu shaitan, wai daga nan kafan shaitan zai bullo, wai yana nufin ɗakin Aisha. A cikin Alkafi da Alwafi su ma suna da maganganu akan Nana Aisha da yawa, da Allah ya ce wai daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhulan nar ma'a dakhilina. Kaga su 'yan Shi'a idan suna so su kafa hujja da ayar Qur'ani to sai su ɗauko ta. Amma shekaran jiya mun karanta muku suna da Qur'anin su daban mai ayoyi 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 guda 17,000 da wani abu. Amma mu Qur'anin mu na musulmi a duniya aya nawa muke da shi? 6,000 ne da wani abu. Sun ce wannan Qur'anin ƙarya ne, Qur'anin Umar ne, Qur'anin Usman ne. Amma abun mamaki, in sun tashi za su yi zagi sai su ɗauko aya a cikin Qur'anin namu. Mun faɗa suna da suratul wilaya ko? Mun faɗa suna da mushafu Fatima, suna da lauhu Fatima, duk akwai shi a rubuce a cikin littattafansu. Do in sun zo su so su yi zagi sai su ja muku ayar ku da kai imani sai su fassara muku ita. Wai wannan daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kaga fa Qur'ani ce mata Annabi Nuhu da Annabi Lutu. Sai yan Shi'a suka ce a'a, abinda ake nufi Nana Aisha ne da Hafsa ake nufi. Subhanallahi alazim. Wannan maganganu ba su kyau, har Khomeini ma ba a bar shi a baya ba, shi ma da nasa maganganun. Ya ruwaito maganganunsa kamar yadda malamai suka faɗa a cikin littafinsa Al-Hukumar Islamiyya. Zagi na gaya maka wato ga Nana Aisha abun bai da kyau. Khalid ibn al-Walid shi ma sun zage shi, sun tsitsine mai albarka.
Kamar yadda shi ma Khomeini ya zage shi, kamar yadda ya zo a cikin littafin As-Sunna wa Shi'a, shafi na 41. Suna faɗa cewa wai annabi ya ce akan Muawiya, wai annabi ya ce wai Muawiya zai mutu ba akan musulunci ba. Waɗannan maganganu duka kaɗan ne daga cikin littattafai na Shi'a da muka kakkawo muku da yake nuni akan munin aƙida su. Allah ya raba mu da wannan muguwar aƙida, Allah ya tsare 'ya'yanmu, Allah ya tsare zuriyarmu. Wannan ababi ne na amana da nasiha. Muna fatan Allah ya shirye da wanda ba su gane ba. In Allah ya kai mu ranar Litinin kuma za mu ɗauko wata ƙungiyar daban kuma, ita ma mu zo mu daɗa buga mu yi bayani akan ta. Yanzu mun yi bayani akan ƙungiyoyi guda nawa? Biyu, da Khawarijawa da Shi'a. To ranar Litinin kuma insha Allah za mu zo mu kawo wata ƙungiya daban, ita ma mu zo mu fafata akan ta. Allah ka kare mu, Allah ka ɗaɗɗora mu akan imani kyakkyawa ingantacce. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.